Hakkin Allah shine mafi girman hakki akan bawa. Hakkin Allah shine mafi girman hakki akan bawa. Kowa yana da hakkinsa. Iyalanka suna da hakki a kanka, kai ma kana da hakki a kansu. Iyayenka suna da hakki a kanka, kai ma kana da hakki a kansu. Hatta makwabtanka suna da hakki a kanka, kai ma kana da hakki a kansu. Dukkan waɗannan hakkoki, hakkin Allah shine lamba ɗaya. Duk hakkin da ka tsare, idan baka tsare hakkin Allah ba, tsare wannan hakkin ba zai amfane ka ba ranar alkiyama. Hakkin Allah shine abu na farko. Wa haqqullahi alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Hakkin Allah akan bayi shine su kadaita Allah da bauta, ba tare da sun yi tarayya mishi da komai ba. To duk wanda ya bi wani akan shiga hakkin Allah, da wadda ya bin da wadda aka bi, duk wanda ya yi biyayya ma wani akan saba ma Allah, da wadda ya bin da wadda aka bin, matuƙar wadda aka bin da izininsa aka bi, da yardansa aka bi shi akan saba ma Allah ko kishiyantan Allah, to dukansu biyu za ta ɓaci musu ranar alkiyama. Saboda haka ya zama abu na farko a gunka hakkin mahaliccinka. Kaga wannan rayuwa ta duniya shekaru ne za ka yi, kai ma kuma ka yarda ko ba a ma wa'azi ba za ka mutu. Idan aka tashe ka ranar alkiyama, rayuwa ce ta har abada. Abunda zai taimake ka a wancan rayuwa ta har abadan, wallahi shine tauhidin ka, kaɗaita Allah da bautanka. Abunda zai taimake ka bayan tashi, wallahi shine ba ma Allah hakkokinsa ba tare da ka mishi tarayya da komai ba, ba tare da ka mishi tarayya da kowa ba. Shi yasa yana daga cikin wauta, dokto, na 'yan duniya. Za ka ga yanzu a dokokinmu na ƙasa akwai hakkokin yara, akwai hakkokin mata, akwai hakkokin kaza. Tare da ƙasar tun daga shugabanta har kowa sun yarda akwai Allah, amma sun gagara ƙirƙiran hakki ma Allah. Idan aka taɓa wani, akwai hakkokinsa, za a je a tsaya a kare mai hakkokinsa. Amma inda za ka zagi Allah, za a hukunta ka ne kawai don ka ɓata wa masu addinin rai, ba wai don shi Allah yana da hakki ba. Jama'a, mun fahimta? Ko aƙidar wani ka zaga, to za a hukunta ka ne don ka ɓaci masu addinin ba su ji daɗi ba, amma ba wai shi Allah akwai sashi da aka ware. To yara ƙanana ma suka samu hakkokinsu, mata ma suka samu hakkokinsu. Rashin kan gado ke kawo irin wannan.